ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa mata masu daraja, masu ƙima, masu girma, iyaye da ‘ya'ya, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, abinda Profesa Isa Yalwa ya gaya mana shine abin da ya kamata na ɗora a kai. Musulunci ya wa mata gata da yawa, amma zan gaya muku ƙwaya 10. Ina fata ku riƙe, ku haddace, ku fahimta. Waɗannan gata-gata biyar kafin zuwan Musulunci ne, wasu haƙoƙi ne Musulunci ya ƙwato muku guda biyar. Biyar ko bayan zuwan Musulunci ne ya gina ku akan waɗannan abubuwa guda biyar, su ne a taƙaice guda 10. Abu na farko da Allah ta'ala yi wa mata shine ƙwato musu ‘yancin rayuwa. Kafin zuwan Musulunci, kowa yana da dama ya kashe ‘yarsa in baya buƙata. Sai da Allah ya saukar da ayoyi daban-daban daban har guda shida, amma zan gaya muku ƙwaya huɗu daga ciki. A cikin Suratul Takwir, Allah ta'ala ya ce: "Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Idan aka tambayi wacce aka binne ta da ranta, "Me kika yi wa babanki ya ɗauke ki kina yarinya, ya kai ki kabari, ya binne ki da ranki?" Wasu matan ma a gindin rami suke haihuwa, da ta zuro kai jira yake kafafuwa su leko, da ya ga mace ce kawai sai ta yi rami. Wani sai ya bari ta kai shekara 6, sannan sai ya rami ya je ya binne ta da ranta. A cikin Suratul Nahli, Allah ta'ala ya ce: "Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumun." Idan aka wa ɗayansu bishara matarka ta haihu, shi so yake ga me ta haifa. Idan ta haifi mace, to ta shiga uku, ta shiga miliyan 3. Za a wulaƙanta ta, a wulaƙanta abin da ta haifa. Allah ta'ala ya ce sai kaga fuskarsa ta yi baki kirin, zalla wajhuhu muswaddan, muswaddan. In an ce sawida, ya yi baki, aswada ya ƙara baki, iswadda ya yi baki kirin, ya yi baki wilig, ya yi baki suɗig, ya yi baki dulum, iswadda ya yi baki dulum. Ta Allah ya siffanta fuskar Balarabe da yake fari, saboda tsabar bakin ciki da an haifa masa ya mace, sai fuskarsa ta juye ta koma baka. Ayumsikuhu ala huni, ko ya riƙe ta a wulakance, ita za ta yi kiwon raƙuma, ita za ta yi ban ruwan dabbobi, ita ce mai taron baki, ita ce mai shara, ita ce mai kaza, a wulakance. Am ya dussuhu fit turabi, ko kuma ije irami ya binne ta a cikin ƙasa. Sai Allah ya faɗi sakamako, ce: "Ala, ku saurara ku ji, sa'a ma ya hukumun", tur da wannan hukunci da ake zartawa kan mace. A cikin Suratul Isra, Allah ta'ala ya ce: "Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira." A nan an haɗa masu kashe 'ya'yansu don tsoron talauci, ko don tsoron yaƙi ka a kama su a filin yaƙi, ko kuma don tsoron kada su shiga, wato su ƙara masa nauyi, ko kuma su je su abin kunya, su jawo masa abin kunya, ko kuma don kawai ba a son su saboda ba su da amfanin yaƙi da sauransu, ba sa kai hari, ba sa tare hari. Sai Allah ta'ala ya la'anci wannan tunani nasu. A cikin Suratul An'ami, Allah ta'ala nan ma ya kawo: "Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum." Kada ku kashe 'ya'yanku dan talauci, Can don tsoron talauci. Ko da irin yanayi ka shiga, kada ka zartawa da 'ya'yanka hukunci. Waɗanda aka fi kashewan kun mata ne. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله ابتلاء على الله. To da haka haƙƙi na farko shine haqqul hayati, haƙƙin kirayu, kada a kashe ki. Haƙƙi na biyu da gata na biyu da musulunci wa mata shine haqqul mal. Ba a ba mata kuɗi, ba a yarda su mallaki kuɗi, ba a yarda su tara kuɗi, ba a yarda su samu kuɗi. Sai da Allah ta'ala ya saukar da wannan sura, ya saukar da wannan aya a cikin maganar rabon gado. Lokacin da wata mata ta rasu, mijinta kai ya rasu, ya bata da 'ya'ya mata guda biyu. Shi mijin nata yana da wa, sai wanda zo ya kwashe dukiyar ya tafi da ita. Sai ta kawo ƙara wajen manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ta ce, ya Rasulallah, mijina ya rasu, ya bani da 'ya'ya mata, ina buƙatar ci da su, da sha da su, da kula da su, da yi musu aure, ga amminsu, baffansu ya zo ya kwashe dukiyar. Shine Allah ya saukar da yusikumullahu fi auladikum lizzakar mithlu hazzul unthayayn. Allah ya saukar da wannan sura yana cewa Allah yana muku wasiya game da 'ya'yanku, sai fara raba na 'ya'ya. Da haka wannan mutum sai aka kira shi ya dawo da dukiyar. Yanzu wannan mata da 'ya'yanta, ita za ta samu 1/8 na abin da mijinta ya bari, shine sumuni. 'Ya'yanta za su samu sulusani, saboda 'ya'ya mata guda biyu ne, za su samu sulusani. Me ake kira sulusani? 2/3 da dukiyar. Da aka sai aka kasa dukiyar 26, aka ɗeba ma babarsu uku, uku uku sau takwas 24, sai aka bata uku. ‘Ya'yanta kuma suna buƙatar 2/3, shi ne takwas takwas sau uku shine 24, sai aka ba su 16, sai zama saura biyar. Shi wannan baffan nasu sai aka ba shi guda biyar. Su ‘ya'ya mata sai aka ba su 16, babarsu sai aka ba su guda uku. Kun ga a cikin 24 da ita da ‘ya'yanta sun samu 19, aka ba su 19, shi aka ba shi biyar. Amma da ba don wannan shigowar da Allah ya ba, ba abin da za su samu. Saboda haka daga nan sai Allah ya raba gado da kansa, ya raba gado hawa shida. A hawa shidan nan kowanne mace tana samu. Na farko 1/8 ana kiransa sumuni, shi ake ba mata aure. 1/6 ana ba uwa 1/6. 1/4 ana ba mata idan ba ɗa ba jika nata ko ba nata ba. 1/3 ana ba wa uwa. 2/3 ana ba ‘ya'ya mata da shaƙiƙai mata da li'abbai mata da jikoki mata ‘ya'yan namiji. Sai kuma nisfi, shi ma nisfi ana ba wa ‘ya nisfi, wato rabin dukiya. Ana ba ‘yan uwa shaƙiƙiya rabin dukiya, ana ba ‘yan uwa li'abbiya rabin dukiya, ana ba wa jika ta wajen ɗa rabin dukiya. Masu cin nisfi su biyar ne, mata huɗu namiji ɗaya. Masu cin sulusani 2/3 duk mata ne, shaƙiƙai mata daga ɗaya daga biyu zuwa sama suna cin wato sulusani, shaƙiƙai mata suna cin sulusani, li'abbai mata suna cin sulusani, jikoki mata ‘ya'yan ɗa namiji suna cin sulusani. Sai aka zo ɓangaren 2/3, uwa tana cin wannan, tana samun sulusi idan ɗanta ya rasu ba ɗa ba jika, tana samun 1/6, tana samun 1/3, tana samun 1/6. Sannan mace tana samun 1/8. Ma'ana a rabon gadon nan kowanne sai da mace ta samu, ta sami rabin dukiya. Da babanta zai mutu ya ban miliyan 1000, za a bata miliyan 500. Za ta samu wato 2/3 dukiya, ‘ya'ya mata ne ba namiji a tsakaninsu. Da babanta zai ban miliyan 3,000, za a ba su miliyan 2,000. Sannan uwa za a iya bata, da ɗanta zai mutu ya ban miliyan 3,000, za a bata miliyan 1,000. Za ta samu 1/6, za ta samu 1/3. Mace za ta samu 1/4, za ta samu 1/8. Ba yadda za a yi mijinta ya mutu bata ci gado ba, ba yadda za a yi uwa ɗanta ya mutu bata ci gado ba. Saboda haka musulunci ya rarraba dukiyar, ya shigo da mata. Ta yi a ce muku, to me yasa aka ba mace ɗaya aka ba namiji biyu? Sai mu ce eh, saboda abubuwa guda huɗu ne suka jawo haka. Hikimar Allah, akwai abubuwa guda huɗu da ya ɗora wa namiji, shi yasa ya ce a ba mace ɗaya a ba namiji biyu. Bari ku ga inda aka karɓe biyun aka dawo da shi gurinta. Idan za a yi aure, wa yake ba da sadaki?
In za a aure, wa ake ba da sadaki? Na'am, namiji. In an zo gida, wa yake ciyarwa? Wa yake shayarwa? Wa yake tufatarwa? Wa yake siyan ruwa? Wa yake siyan gida? Wa yake siyo sabulu? Wa yake siyo mai? Wa yake siyo omo? In an je asibiti, wa yake ba da kuɗin magani? In an haihu, wa yake ragon suna? In an kai yara makaranta, wa yake biyan kuɗin makaranta? Duk namiji yake wannan. Saboda haka sai aka ɗora masa nafaka, sai aka bashi ɗaya, aka bashi biyu, aka ɗora masa nafaka. Ke kuma sai aka baki ɗaya, aka ɗauke miki nafaka. Ba a ce ki ci da kanki ba, ba a ce ki sha da kanki ba, ba a ce ki tufatar da kanki ba, ba a ce ki biya kanki kuɗin haya ba, ba a ce ki biya kanki kuɗin magani ba. Duk waɗannan nauye-nauyen asali duk namiji aka ɗorawa. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Za ka kun ga ashe da aka ba mu biyu, an dawo muku da biyu. Ku kuma da aka ba ku ɗaya, ɗayan naku ne na gata. An ba ki ɗaya, in ke uwa ce, ɗayanki ne za su ci da ke. In ke ya ce, babanki ne zai ci da ke. In ke uwa, in ke mace ce, mijinki zai ci da ke. A wani hali ne za ki kashe ɗaya? In kin karɓo ɗaya, sai mu ce ya ce ke aka baki ɗaya, in kika ce eh, sai mu ce to nauyinki yana kan babanki. Idan mace ce ki aka baki ɗaya, nauyinki na kan mijinki. Idan ke uwa ce aka baki ɗaya, to nauyinki kuma yana kan ƴaƴanki. Kin ga an miki gata, babu inda za ki taɓa ko kwabanki in kina uwa ko kina mata ko kina ƴa. Kina ƴa, babanki. In kin aure, mijinki. In kin tsufa, ƴaƴanki. Gatanki uku a duniya: babanki kina karama, mijinki kin yi aure, ƴaƴanki in kin tsufa. Ƴaƴanki ba su shiga aljanna ba sai sun bi ki. Mijinki ba zai wuce ba sai ya kyautata miki. Babanki kuma in yana son aljanna, ya riƙe ki da kyau. Duk wanda aka bashi ƴaƴa mata biyu, uku, ya rene su, ya kula da su, ba shi da sakamako sai shiga aljanna. To saboda haka wannan shine ɓangaren abin da ya shafi dukiya. In an zo sadaki, Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihila, ku ba su sadakin su, ku ba su gadon su, ku ciyar da su, ku ɗauki nauyin su, ku shayar da su, ku tufatar da su, ku yi musu kayan kwalliya, ku musu kayan tsafta, ku biya musu kuɗin ilimi, ku koya musu komai. To haka wannan shine dama da Allah ya kwato wa mata ta wato bayan rai sai dukiya. Abu na uku shine an kwato musu yancin walwala. Da mata ba su da iko su walwala, su shiga cikin jama'a. An ce wa mace fitar ta uku ce, daga cikin babata zuwa duniya, daga duniya za zuwa ɗakin miji, daga ɗakin miji zuwa kabari. Sai da musulunci zai ce a mace za ta fita ta je masallaci, za ta fita ta je makaranta, za ta fita ta je haji, za ta fita ta je sallar farilla, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Duka waɗannan akwai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ɓangaren mata a ciki. Haji da duka gabaki ɗaya da mata ake yi. Babu wani guri a haji da aka ce a fara mata su gama maza su yi. Tare ake dawafi, tare ake sa'ayi, tare ake fiya Muzdalifa, tare ake zuwa Arfa, tare ake zuwa jifa, komai tare ake yi da maza da mata. Saboda haka sai Allah ya ba su yancin walwala. Sannan na huɗu shine ana musu auren dole. Ba a neman izinin mace in za a aure, sai kawai ta ji an ɗaura. Ta gana taro a ƙofar gidansu, ce ne ake yi? A ce aurenki ake ɗaurawa. Sai Allah ta'ala ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albikru tusta'zanu wa iznuha sumatuha wa tayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Ita mace kala biyu ce, akwai bazawara, akwai budurwa. In za a auren su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kowace matakin da za a ɗauka. Ita bazawara in za a aurar da ita, sai an zauna da ita an tattauna: kin taɓa yin aure, ga na biyu ya fito, me za ki ce? In kin yadda, kin amince, kina so, kin gamsu, kin taɓa yin aure, kin san wahalarsa, kin san daɗinsa, wannan da ya fito kina so ko ba kya so? In kina so ki yi magana, in ba kya so a sallame shi. Ita ko budurwa ba ta taɓa yi ba, dole babanta sai ya shigo, ba ta da khibra, ba ta da wayewa, sai ta je ta ɗauko kaya da kiyashi. In an bata, wani ya zo da wata suma mai kamar abin nan ɗin, abin nan a tsakiyar kansa kamar tsuntsu zai sauka, kamar shekar tsuntsu, ya zo ya kwafa application ya fara tura mata, ya wace in ban ganke ba zan faɗa kwalban lemo, ya wace kaza kaza. Ita tunda yarinya ce ba ta da wayo, bata san duniya ba, sai kawai ta faɗa. To shi yasa aka ce babanta ya shigo a haɗu da shi a meeting. Babanta yana so, ita tana so. Da haka auren da ya fi kowanne daɗi, mutum shida suna son sa, shine ya fi daɗi. Babanki yana so, babansa yana so, Babaki tana so, babarsa tana so, shi yana so, ke kina so. In duk duniyar nan ba ta so, a je a yi. Dama fitina ta nan za ta fito. Ko babaki ta ce ni fa ba na son auren nan, ko babarsa ta ce ba na son auren nan, ko babanki ya ce ba ya son auren nan, ko babansa ya ce ba ya son auren nan, ko ki ce ba kya so, ko shi ya ce ba ya so, to kada a yi auren da ba kya so, ba ya so, ko iyayenki ba sa so, ke kina so, ko ke kina so iyayenki ba sa so, ko iyayenki suna so ke ba kya so, ko shi yana son ki ke ba kya son sa, ko ke kina son sa shi ba ya son ki, dole sai an samu matsala. To shi yasa ku kawo abin da iyayenku suke so. Ƴaƴa, ku kawo mazan da iyayenku suke so. Iyaye, ku kawo ƴaƴan da mazan da ƴaƴanku suke so. A samu ittifaqi tsakanin iyaye da ƴaƴa. Amma in kin kawo wanda ba sa so, sai an samu matsala. In kin kawo wanda ba sa so, sai an samu matsala. Amma kina so, suna so, ciki lafiya baka lafiya. Saboda haka musulunci ya warware wannan matsalar ita ma ta yin aure. Sannan na biyar, da can saki da kome ba iyaka, sai mutum ya matarsa saki 1000, sai ce in na ga dama zan saki a wahala, in ta sakin ki ina mai da ke, ba zan daina sakin ki ba, ko ba zan aure ki ba, ko ba zan zauna da ke ba. Sai ya sake ta ɗaya, sai ce ya da ita, sai ta kusa gama idda sai da ita, sai da wani sai matarsa saki 1000 a haka. Sai Allah ya ce at-talaqu marratan, daga yau na taka birki, ka a ƙara yin saki fiye da biyu wanda za a yi komai. In dai kawai matar ka saki ɗaya za ka iya mai da ita, in ka yi na biyu za ka iya, in kai na uku to ko ba za ka mai da ita ba hatta tanki hazaujan gairahu, har sai ta auri wani mijin. Da ka sai a miki saki 1000, sai ce ba zan zauna da ke ba, ba kuma zan rabu da ke ba. Su ce ya za ka yi min? Ya ce yawwa, cewa zan na sake ki, sai kin kusa gama ida sai ce na da da ke, sai kuma cewa na sake ki, sai kuma cewa na da da ke, sai kuma cewa na sake ki, sai kuma cewa na da da ke. Kin ga biki aure ba ko biki zauna ba. To sai musulunci ya ce in an yi saki biyu ba za a yi komai ba, har sai ta in an yi cikon na uku kenan ba za a yi komai ba hatta tanki hazaujan gairo. Kun ga Allah ya kwato mata yancin saki da yancin komai wanda da ba shi da iyaka. Sai duka, da kowa da bulala ake kai ma mata, da bulalar duka. To sai Allah ta'ala ya kawo hanyoyin sulhu, ya ce fasalihatu qanitatu hafizatun lil ghaibi bima hafizallah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna. Matar da kake tsoron za ta yi maka kangara, kai mata wa'azi, a ba wance ya wance da mun yi aure zaman lafiya, ga ƙauna, ga soyayya, ga ƴaƴa, ga mutunci, ga girmamawa, haba wance, haba. Ita mace akwai jin lallashi nan da zai ga ta fara hawaye. Me haƙuri mana, me zafi haka, me haba, mun zama ɗaya fa. In an ganki an gani, in an gani an ganki, in na fitar nan ma fa tunanin ki kawai nake yi, ko ƙarya kake sai ta ji daɗi a ranta. Dama hadisul mar'ati wal rajuli sai abin da aka ji kawai. Saboda haka sai ka wani fa'izuhunna, daga nan ka fara to fa kishina, in fa kika saba akwai fa wuta, akwai fa kaza, akwai fa kaza, akwai fa kaza, sai ka jikinta yayi sanyi. Wahjuruhunna fil madaji. Idan wannan mataki bai ci ba, sai a koma mataki na biyu, shine a dan kaurace ma juna. Ta iya yiwa yawan ganin sa ko yawan ganin ki zai sa kullum ana saɓani, amma in ya dan koma gefe, kika koma gefe, ba ku haɗuwa shimfiɗa guda, wataƙila shi ya tunani ya ce ya kamata a yi sulhu, ko ke ki tunani ki ce ya kamata a yi sulhu. Don wata ƙauracewar mijin ne yake jin zafi, wata ƙauracewar mace ce take jin zafi, wata ƙauracewar duk biyun ana jin zafi. Sai a ga cewa to me yasa muka raba shimfiɗa, me yasa muka raba ɗaki, me yasa? Yanzu akwai wanda suka yi faɗa da matarsa, ta yi lallashin duniyar nan yaƙi, malam sai ta caɓa girki, ta sha kwalliya, ta shafa turare, ta yi masa shiru, ta hau gado ta kwanta. Can ta yi bacci kawai sai ta ji mutum a bayanta, da a ƙasa yake a kwance. Ta ce lafiya? Ya ce murginowa ne. Ka murgino daga ƙasa ka da sama? Ka ga ya so a sulhu. Ya ce murginowa ne. Ya ce to sannu murginan ne. So yake a yi sulhu. Shi namiji yana da girman kai ya ce a yi haƙuri, amma ya tashi za a yi sulhu sai ɗan kawo wani abu, ke kuma kin gane sai a daidaita. To kun ga wannan bata yaji ba, bata gaya wa iyayenta ba, bata gaya wa ƙawayenta ba. Don mahaukaciyar mace ita ce wacce za su yi faɗa da mijinta ta buga wa ƙawayenta waya ta gaya musu, ko ta buga wa iyayenta waya ta gaya musu. Kin tada hankalin iyayenki, kun yi sulhu. Tunda kun yi sulhu, iyayenki abin yana ransu, za su yi ta damuwa. Ko kin gaya wa ƙawayenki, ko ki nemi wata mara aure, ko ki nemi shawararta. Yanzu wata haka ta wannan sakarcin, Sun yi faɗa da mijinta, ta kira ƙawarta, "Wallahi mijina ya ɓata mun." Ta ce, "Ke kika ga dama, ke kika yarda. In ni ce wallahi ba zan yarda ba, kawai ya sake ki." Yana zuwa ta ce, "Ka cika ɗan halar, ba ni takardata." Ya ce, "Na cika ɗan halar, ga takardar." Sai kuma kawai ta bugo, "Alo, ya kuka yi da ita? Amma wallahi ba ta da kinki, da ni ce wallahi ba zan yi haka ba, ni dan Allah ka aure ni." Ko sai ta je ya auri ƙawarta. In to ai kamar da wasu 'yan TikTok ne suka ce, mata in ba za ku wa mazan ku biyayya ba, ku fito mu mu shiga, ku ku dawo 'yan TikTok, mu mu shigo ciki. Eh, mu auren muke so, ku kuma kun samu auren kuna wasa da shi, to ku fito da ku karɓe mu a TikTok, mu ko mu karɓe ku a gida. Abinda ba za ku yi din ba mu za mu yi. Saboda haka kakki wasa, kakki ga wa ƙawayenki. Yana daga cikin sakarci faɗan sirrin aure ga kowa da kowa. Kai ma ka je ka ɗauki labarin iyalanka ka kai majalisa, ka samu wani mai gurguwar shawara ya baka shawara mummuna, ya ɓata ma gidanka, ya wargaza maka iyalanka. Duk gida da ku gani a duniyar nan ana haɗawa da haƙuri. Ko gidanku za ki zauna sai kin yi haƙuri, ko ba ki za ki ai sai kin yi haƙuri. Ko iskanci za a yi, in aka zo na iskanci wani sai ya kwaɗa miki mari a ce ya haƙuri, haka sa haka shiga bariki yake. Ba inda za ki je a duniya ki samu abin da kike so. Da haka bin Allah shine hutun zuciya. To waɗannan su ne abubuwa guda biyar da musulunci ya kwato wa mace, sai kuma waɗanda ya bata. Na farko, musulunci sai ce mace ta yi karatu. Da haka kun ga albarkacin musulunci ne yasa muka zo nan muka tara ku kuke karatu. Muna da hujjar tara ku, muna da hujjar ba ku ilimi, muna da hujjar mu karantar da ku, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata suka yi gungu yadda kuka yi gungun nan haka suka yi gungu, suka ce, "Ya Rasulullah, maza sun tafi da ilimi, mu muna gida muna ta kula da yara, mu ba mu da makaranta." Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Ku ware wata rana a gidan wance, zan zo in dinga karantar da ku." Da haka malamin farko da ya fara karantar da mata shine manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya tara su yake ba su ilimi. Har Nana Aisha tana cewa, "Ni'man nisa'u nisa'ul ansar, lam yamna'ahunna al-haya'u min an yatafaqqahna fi din." Ma dalla da nagartattun mata su ne matan Madina, wanda wato kunya bata hana su in suna da tambaya su zo su tari manzon Allah alaihi salatu wasalam su yi masa tambaya ba. Da haka shi ya fara buɗe musu institution na mata, ya ba su ilimi. Da haka buɗe makarantun mata, a ba su ilimin addini, a ba su ilimin zamani, a ba su ilimin tarbiyya, a ba su azkar, a koya musu Qur'ani, a koya musu tauhidi, a koya musu sunna, a koya musu ladabin zaman aure, a koya musu girke-girke, a koya musu tsafta, a koya musu kwalliya, a koya musu ladabin zamantakewar iyali, a tara maza a yi musu latta su ji tsoron Allah, su kula da 'ya'yansu da matansu, su riƙe su da amana, su mutunta su, su daraja su. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ku gida ya gyaru, ya zauna lafiya. Da haka ilimi shine farkon abin da musulunci ya ba mata dama. Na biyu, haƙƙin sana'a da aikin yi. Mata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna sana'o'i daban-daban. Yadda muka taso mu, mun taso a cikin birnin Kano, cikin gari. Wallahi unguwanmu da na kirgaran nan babu gidan da ba a sana'a. Can ana dan wake, can ana waina, can ana funkaso, can ana yin wake da shinkafa, can ana yin kwakwa kumeti, can ana yin alkaki, can ana yin algaragis, can ana yin dakuwa, can ana yin kwakumeti, can ana yin duk wasu abincin ba ku san su ba da nake faɗa. Duk mata ne suke yi. Wani alewa ce, wani da kwakwa ake yi, wani da madara ake yi. Kowane gida mun san in an ba mu kuɗin makaranta gidan da za mu je mu siyo wannan abin. Mata suna sana'o'i. To haka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Ummu Mubashir, tana aikin noma. Akwai Nana Khadija, yar kasuwa ce. Akwai Ummu Yaqub, malaman makaranta ce, hadisin ta yana cikin Sahihul Bukhari. Akwai Ummu Sharik, abincin siyarwa take yi. Akwai Asma'u binta Abubakar, tana taimaka mijinta a gona, ita take yo kara ta taho da shi ta bawa wato dokuna da sauran abubuwa. Mata suna sana'o'i. Har akwai tela ma. A cikin hadisin Muslim, wata mata ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dinki, ta ce, "Ya Rasulullah, tashi in gwada ka." Yana tashi ta ce shikenan, har ta gwada shi. Daga nan ta je ta yi ɗinki, manzo Allah ya sa ɗinkin ya masa kyau kuma ya masa daidai. Sai wani sahabi ya ce, "Ya Rasulullah, rigar nan da ka sa ina so." Sai shiga gida ya ciro ya bashi. Sahabbai suka ce, "Ya riga za ta wa Annabi kyau kuma ka ce kana so, kuma ka san ba zai hana ka ba?" Sai ce, "So nake in na mutu a min likafani da ita." To haka mata suna sana'o'i a lokaci. Akwai wata mai gona, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga lambunta tsintsinki 'ya'yan itace, har yake ce mata, duk wanda ya dasa abin itace Mutum ya ci, ko ɗan adam ko tsuntsu, sai Allah ya bashi lada. Da haka wannan abun neman ilimi da kuma harkar abin da ya shafi sana'a da ilimi, wannan suna yi. Sannan na uku, musharakatuhunna fil ibadat wal jihad. Mata sun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun je filin yaki. Akwai Ummu Umara wanda har damara ta yi ta kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suke dafa abinci, akwai masu aikin jinya. Da haka mata, ku je ku karanta ilimin nas, ku je ku karanta ilimin jinya da ilimin likitanci ɓangaren mata. Ku sa 'ya'yanku su yi ɓangaren abin da ya shafi wato karatun ilimin likitanci ɓangaren kula da mata. A wayi gari nan gaba in kin je asibiti, ba namiji ne zai duba ki ba. Wani ciwon ya shafi al'aurarki, kuma namiji ne likitan, babu mace. Sai da mu saki 'ya'yanmu su je su karatun nurses, su je su karatun clinical assistant, su je su karanta harkar lafiya da ungozoma da ɓangaren abin da ya shafi likitocin mata, gani ɓangaren gani. Kun ga wata mata ana kiranta Rubayyu binti Mu'awwiz, hadisin ta yana cikin Sahihul Bukhari, tace so shida ina raka manzon Allah filin daga, in an ji wa maza rauni mu muke ba su magani. Da wannan Ibn Hazmin ya kafa hujja cewa idan aka je asibiti aka tarar likitan mace ce, mai jinyar namiji ne, ba yadda za a yi, bisa larura macen tana iya duba shi. Ko aka je asibiti aka tarar wanda ke kan aiki namiji ne kuma mai jinyar mace ce, ba yadda za a iya ce namijin yana iya duba macen, macen tana iya duba namiji, bisa wannan hadisi na Rubayu ibn Mu'awwis. Amma da za a ce mace ke duba mata, namiji ke duba maza, da yafi. Kun ga ashe kenan ilimin jinya, ilimin likitanci, ilimin lafiya, dafa abinci a filin daga, wata nan za a fita mutum 1000, mata da duk za su yi musu abinci. Wata nan za a ji ma wasu rauni, su suke musu jinya. Nana Fatima ta yi aikin jinya a yaƙin Uhud. Da aka ji wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rauni, ita ta ɗauko wato kaba ta ƙona, ta ɗauki tokar ta zuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin abin nan din ya tsaya, jinin ya tsaya. Kun ga wannan fanni na ilimi da fannin sana'a da fannin ibada kuma. Mata sun shiga fannin ibada. Akwai littafi da aka wallafa, akwai wata mata Bibi, malamar hadisi ce, akwai ma juzu'u Bibi. Bibi, kuna sa bibi ba bebi ba, Bibi malamar hadisi ce. Cikin Ibn Hajar, abin nan, Imamu Zahabi ya kawo tarjamanta a cikin littafin sa na wato Siyar A'lam an-Nubala. Malamar hadisi ce. A cikin mata da ba su aure ba a duniya, a cikin littafin da Abu Ghudda ya rubuta mai suna Al'ulama Ul'uzzab allazina atharu ilma ala zawaj, ya kawo wata mata da ta shekara 80 tana koyar da ilimin hadisi. Cikin ruwayoyin Sahihul Bukhari akwai wata mata mai sunanta ma Karima ko Karima. Cikin waɗanda suke da ingantacciyar ruwayan Sahihul Bukhari zuwa ga Imam Bukhari akwai ruwayan Karima. Malama ce ta addini Karima, tana cikin waɗanda suka ruwaito Sahihul Bukhari, kuma yana cikin mafi ingancin ruwaya ta bayan ta Abu Zar. To kun ga ashe kenan mata a harkar ilimi da harkar sana'a da harkar ibada, da su ake itikafi, da su ake sallar juma'a. Akwai wacce tace ban haddace suratul Qaf ba sai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yawan maimaita ta da yake ranar juma'a. Ta nan na haddace suratul Qaf. Bangaren azkar da addu'o'i da zikiri da karatu da tauhidi da yaƙi da bid'a da shirka da gudun zuwa wajen bokaye da 'yan damfara da macuta, mata sun ba da gudunmawa wajen rushe bokanci da korar a kori bokaye. Da ba ku kuka yarda da bokaye, su suke cinye muku ɗan kuɗin da kuka tsara. Za a baki maganin mallaka miji, shanya miji, juya miji, remote control, sai yadda kika ce. Duk 'yan damfara ne. Malam, kina son sai abin da kika ce, ki iya magana, ki iya kwalliya, ki iya tsafta, ki iya ladabi, ki tashi ki kiyamun laili, ki gaya wa Allah, Allah ba ni zuciyarsa in sarrafa shi alal kitabu wa sunna ala fahmi salafin salih. Ki ga yadda za a baki zuciyarsa ki fahmi salafin salih. Ki ga yadda za ki samu zuciyarsa kika yi tahajjudi, kika yi sallah, kika kyautata masa, kika wa ki tarbiyya. Ba ki da buƙatar ki je wajen wani ƙato ya karɓe miki kuɗi da sunan ya baki ma. Yanzu wata da aka bata kwalabe, aka bata wasu layoyi na iska, Ta zo ta sa a ɗaki, wallahi da muka buɗe layoyin sai muka ga duk kwalaye ne aka nannaɗe su da zare aka bata wai maganin mallakar miji. Kuma ya kwashe kayan ɗaki da duk ta siya ta kai wa bokan, ya ci kaji da su, ya barta da kwalaye na ɗaɗɗu da zare. Saboda haka ku riƙe tauhidi, ku riƙe sunna, ku koyi shirka da bid'a, ku yayin ku tarbiya, ku riƙe mazan ku, ku riƙe musuluncin ku. Gatan da addini ya muku kenan. To sannan kun ga sai na ƙarshe shine ladabin fita. Musulunci sai zo muku da tsarin fita mai daraja. Mace in za ta fita waje ta kiyaye abu bakwai, ku riƙe su da kyau. Na farko, in za ki fita waje kar ki fesa turare yana tashin kamshi. Turare dan miji ake yin sa, ba dan a fita waje ba. Na biyu, in za ki fita waje ki kula da kwalliyar ki, kar ki fita ki caɓa kwalliya ana kallon kwalliyar ki a waje. Ba kowane ƙato ne zai ga kwalliyar mace ba sai mijinta, sai waɗanda Allah iya da su 12, wala yubdina zinatahunna. Na uku, ki ƙasa ƙasa da murya ki, kar ki dinga rangwaɗa murya ki ƙatti suna ji a waje. Dinga muryar maza in kin fita waje, in kin dawo gida sai ki sa tajawidi a cikin muryar ki. Na huɗu, kada ki tsuke jikinki, al'aurarki tana bayyana. Sannan na biyar, kada ki gaisa da namiji in ba mijinki ko ɗanki ba ko ɗan uwanki shaƙiƙi ko li abi ko li ummi ko ƴaƴansu, duk zaki iya gaisa da su, amma banda wani ƙato akan hanya. Sannan na shida, kar ki keɓanta a gurin da daga ke sai maza zalla. A'a, a ware mata daban, maza daban. Sannan kada a samu ikhtilafi, cacuɗanya tsakanin maza da mata. Kun ga wannan zaman da muka yi shine na musulunci, maza suna nan, mata suna can. To amma da za a ce a zauna wannan tana kusa da wannan, wannan ta kusa da wannan, wannan shine zaman ikhtilafi wanda musulunci bai yarda da shi ba. Sai khalwa, a shiga gurin da daga namiji sai mace a kulle. To wannan dole shaidan ya zo ya ziga ɗaya daga cikin su, daga nan sai shaidan ya yi aikinsa. Allah ya muku albarka, Allah ya wa ƴaƴanku albarka, Allah ya ba ku ilimi mai amfani, Allah ya sa mu da ku duk za mu shiga jannatul firdaus. Ƴaƴanku duk Allah ya musu albarka, Allah ya sa su zama abin alfaharin musulunci. Allah ta wacce take da kishiya, Allah ya sa a ƙaro mata ɗaya. Kai, aminu ta yi kaɗan. Wacce ita kaɗai ce a gidan mijinta, Allah ya ba mijinta hali ya sa ya zama mai adalci, ya ba shi kuɗi ya ƙaro mata ɗaya. Anya, wannan aminin ba ta je ciki ba. Allah ya zauna da ke lafiya da mijinki. Allah ya mallaka miki zuciyarsa, ya mallaka miki lokacinsa, ya sa ya dinga girmama ki, ya tausaya miki, ya kula da ke, ya baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, ya baki magani, ya mutunta ki, ya girmama ki, ya girmama ƴaƴanki, ya kula da ke, ya baki lokaci, ya so ki, ya tausaya miki, ya nutsu da ke, ba tsaki, ba duka, ba cin mutunci, ba zagi. ‘Ya'yanku Allah ya musu albarka. Masu ‘ya'ya mata Allah ya musu albarka, ya tsare musu su. Masu ‘ya'ya maza Allah ya musu albarka, ya tsare musu su. Wanda ba su haihu ba Allah ba su masu albarka. Wanda suke fama da ciwo ko larura ko rashin lafiya Allah ya yaye musu. Masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Wanda suke da bukatu na alheri Allah ya biya musu. Wanda suke da abin tsoro Allah ya yaye musu. Waɗanda suke da damuwa Allah ya yaye musu. Duk bukatunku na alheri Allah ya biya muku. Duk damuwoyinku Allah ya ɗauke muku. Wanda suke kasuwanci Allah ya sa ma kasuwancinsu albarka. Wanda ba su Allah ba su mai albarka. Wanda suke zaune lafiya da mazansu ba fitina Allah kada ya kawo. Wanda suke zaune da fitina ko su suke ko su ake wa, Allah ya kauda wannan fitinar. Allah ya shirye mu, ya mana albarka, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wanda suke so su haɗa yaƙi tsakanin Nijar da ECOWAS, Allah ya watsa aniyarsu. Kada Allah ya bari yaƙi ya ɓarke a tsakanin musulmi, domin ku kuka fi shan wahalar yaƙi. Mata su zama zawarawa, ‘ya'yansu su zama marayu in ana yaƙi. A ci mutuncin mace, a yi mata raping, a yi mata fyaɗe, a kori mata, a wulaƙanta su, a ruguza dukiya, a shiga talauci. Allah kaka kawo mana yaƙi, kaka kawo mana dalilin yaƙi. Allah ka wargaza aniyar wannan yaƙi da ake son a yi na son zuciya, Allah ka kau da shi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Waɗanda malamai da suke ta ƙoƙarin ilmantar da ku, Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda suke ta hidima, Allah ya karɓa musu. Wanda suka gayyato mu muka taso tun daga Najeriya muka taho, mu ma Allah ya saka mana da alheri da muka baro iyalanmu muka taho. Yanzu muna ta waya da su, nan gaba insha Allah da su za mu taho. Na ga musu ba zan ƙara zuwa nan ba sai da iyali. Yawa, to za mu zo da mata za su yi muku daura. Nan gaba muka zo za mu zo da mata insha Allah, za mu zo su muku daura. Mu za mu yi maza daura, sati guda za mu ana daura, za a saka littattafai a sauke su insha Allah rabbul alamina. To ku yi addu'a Allah ya ba dawo da mu cikin alheri da albarka da rahama da jin kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi maza da mata, bayan gaisuwa ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, muna fata wannan taro na alkhairi, musamman kuma wannan dandazo na mata bayin Allah, masoya Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya addinin musulunci da tauhidi da sunna, muna fata dukkan waɗanda suka taru a nan Allah ya saukar mana da sakina, ya saukar mana da albarka, ya saukar mana da rahama, kuma ya aiko da mala'ikunsa su kewaye mu kamar yadda yake yi duk lokacin da mutane suka taru a wani wuri da Allah ya yarda domin ambaton Allah. Tunda taron na mata ne, nasiha ta a taƙaice a gare ku ne mata, nasiha ce akan ku tuna da ni'imar da Allah ya muku. Allah Maɗaukakin sarki shine ma'abucin kowace ni'ima da kowace falala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so idan ya maka ni'ima ka ambaci wannan ni'ima, ka jingina ta ga Ubangijin da ya maka ita, sannan ka gode masa a kanta. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah kuma yana umurtar mu da mu rinka tunawa da abubuwan da ya mana na ni'ima. Udkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana so kowace ni'ima da ya yi wa bawa, to bawa ya gode masa akan wannan ni'ima domin shi kuma ya ƙara masa. Washkuru li wa la takfurun la in shakartum la azidannakum. Ku bayin Allah ne na musamman, ku bayin Allah ne da Allah ya muku gata da falala da baiwa ta musamman. Amma muna cikin wani zamani da waɗansu suke so su raba ku da Allah wanda ya muku wannan ni'ima, da inda ba don ni'imarsa ba ku ba kowa ba ne. Suna so su raba ku da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da inda ba don alfarmar aiko shi da Allah ya yi a gare ku ba, da ni'imar da Allah ya muku ta samunsa a matsayin babban malaminku, wallahi da ku kun fi kowa wulaƙanta, kamar yadda mata a cikin sauran al'ummomi da ba na musulunci ba suka wulaƙanta. Samun Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama shine annabinki, addinin musulunci shine addininki, Allah Maɗaukakin sarki shine abin bautarki, ni'ima ce da kaɗan ne cikin bayi Allah ya musu. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa a ranar kiyama adadin waɗanda za su shiga aljanna idan ka kwatanta da adadin waɗanda za su shiga wuta 0.1% ne. 0.1% ba 1% ba. A cikin kowane mutum 1000 ƙwaya ɗaya ne zai shiga aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi, inna Allah ta'ala yunadi Adama yawmal qiyamati fa yaqulu ya Adam.
Khudh min dhurriyyatika ba'than ila an-nar. A ranar kiyama Allah zai kira Annabi Adam ya ce da shi, ka ɗebi ‘yan wuta daga cikin zuriyarka mutane, ‘ya'yanka ‘yan Adam, ka zaɓe su, su za su tafi wuta, a bar ‘yan aljanna a wurin. Sai dan aka yi taron kiyama, na banzan su ne za a cire su, ba na kirki ne za a ɗebe su a kai su wani wuri ba. A inda su suke tsaye a nan za a gama musu, munana su za a ja su, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To Allah zai ce ka kwashi ‘yan wuta, sai ce guda nawa zan kwasa? Sai a ce da shi a cikin kowane adadin mutum 1000 ka ɗauki 999, duk ɗan wuta ne, sai ƙwaya ɗaya za a bari, shi ne ɗan aljanna. Ku gode wa Allah da kuka kasance a cikin wannan ɗai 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 ɗin a cikin al'umma. Duk wanda ya samu kansa a cikin imani, radiya billahi rabban, a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi manzancinsa, wa bi Muhammadin rasula, kuma ya samu gatan addinin musulunci, wa bil islami dinan, to haƙiƙa wannan Allah ya gama cika masa ni'ima. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya gama cika ni'imarsa da abin da shine zai yi gori wa muminai, an hadahum lil iman, da Allah ya shiryar da su ga imani, kuma ya ba su annabin da ya fi kowanne, ya tayar da su a cikin al'umma na zamanin da ya fi kowanne, ya ba su littafin da ya fi kowanne, ya shiryar da su zuwa ga tafarkin da ya fi kowanne daidaita. A cikin wannan zamani, duk zamani da aka yi a baya, ba a taɓa yin zamanin da ya zama ƙalubale ga mata kamar wannan zamanin ba. An yi zamuna da aka bautar da mata a baya, amma ƙalubalensu a wancan lokacin bai kai ƙalubalensu na yau ba. An yi zamuna da aka mai da mata suka zama kamar awaki da uba idan ya mutu ‘ya'yansu za su gada, a kasa awakin, a ce ‘ya'ya shida, awaki shida, kowa ya ɗauki ɗaya. An yi zamanin da mata ma idan mutum ya bari haka za a kasa, kowa ya ɗauki nasa. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya cire ku daga wannan ƙangi. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. To amma a irin waɗancan lokuta da mata suke cikin ƙangi na bauta da tasku da rashin ‘yanci, a wancan lokacin mata ba su samu abubuwan da suke nuna musu barazana kamar irin barazanar da yanzu mata suke gani akan imaninsu ba. Kafofin sadarwa da ɗan boko waɗanda suka ɗauki boko aƙida da 'yan siyasa da sauran mutane da ba sa da manufa a rayuwa suna so su raba mata da addininsu bayan sun yi imani. Matan da aka musu wahal da su a wancan lokacin ba su da wani ƙalubale don ba su da addini, don haka su ba kowa ba ne. Amma mafi darajar abin da Allah zai maka shine ya baka addini. Duk wanda ya nemi ya raba ka da addini, wallahi gare ya nemi ya raba ka da ranka, domin amfanin rayuwar taka shine addini. Idan babu addini babu rayuwa. Kuna da abokan gaba, amma sun zo muku da uniform irin na masoya. Kuna da abokan adawa, amma suna muku daɗin baki kamar majibinta al'amari ne. Kuna da mutanen da du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Sun tsaya a ƙofofin jahannama suna kiran ku, ko kuma da yawa daga cikin ku kuna amsa kururuwarsu, kuna ɗaukawa lifestyle ɗinsu shine wayewa. Wannan ƙalubale a yanzu ya fi kowane ƙalubale da mata suka taɓa fuskanta a baya. Ƙalubalen da zai raba su da addini, Ƙalubalen da zai raba su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko samun cetonsa a ranar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna fitinar Masihu Dajjal ita ce fitinar da ba a taɓa ganin irinta ba tunda Allah ya halicci Annabi Adam kuma har zuwa ɗan Adam na ƙarshe. Ba za a ga fitina da bala'i a rayuwar ɗan Adam da ta wuce fitinar Almasihu Dajjal ba. Aka wajen saboda Almasihu Dajjal zai kashe mutane kawai. A'a, an yi waɗanda suka yi kisa sama da Almasihu Dajjal. Ba saboda Almasihu Dajjal zai yi imprison ɗin mutane. A'a, an yi waɗanda suka wahal da ɗan Adam, suka ba wa ɗan Adam tasku da wahala. An yi waɗanda ma suke kama ɗan Adam da ransa su ƙona. Qutila ashabul ukhdud, annari dhatil waqud, idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. An yi lokutan da mutum saboda imani za a tsora zarto a kansa, a riƙa yankawa sai an kai ƙarshe an raba shi biyu. Amma duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ita ce fitinar da tafi kowace girma ba, sai ce fitinar Almasihu Dajjal ta fi kowace. Me yasa? Saboda fitina ce da za ta raba ka da addini. Waɗancan fitintunu fitintunu ne da suka shafi gangan jikinka kaɗai. Idan aka yanka aka cire rai, wahala ta ƙare a lokacin. Kuma zafin mutuwa na wanda yake kwance a kan gadonsa daidai yake da zafin mutuwa wanda za a yanka shi da zarto. Ba wani bambanci, mutuwa dai mutuwa ce, kullu nafsin za'iqatul maut. Amma bala'in shine musiba a cikin addini. Wala taj'al musibatana fi dinina. Musibar da ake ciki yanzu, wanda za ku rinka gani a kafofin watsa labarai, ko za ku rinka gani a waɗansu tashoshi da suka zama muku ado da abin banƙare da aka kafa su na musamman saboda a raba ku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a raba ku da waɗansu matan da kuka ɗauke su a matsayin role models. Da ana ce muku Nana Khadija, ku ce radiyallahu anha, kowa tana so ta yi koyi da wani abu na Nana Khadija. A ce Nana Aisha, Nana Saudatu bintu Zama, Nana wance da Nana wance cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da sauran mata cikin sahabbai, da sauran matan sahabbai, da waɗanda suka biyo bayan su a cikin as-salafus salih. Da kuna jin waɗannan su suke ƙayatar da ku, amma yanzu galibinku kuna ɗaukar waɗansu da suke da fans da yawa a cikin mata, ko ɗan mata da suka kasa auruwa, ko ɗan mata da suka auru aka koro su daga gidan aure, suka shiga drama da fina-finai, suka zama a wurin da yawa daga cikin ku su ne role models. Idan za ki kwalliya kina sha'awar irin tawanci, idan za ki riƙa taku kina sha'awar irin tawanci, idan za ki zama wanda za ki fito waje a ganki kina so a ganki kina kama da irin wanci. A cikin wayarki babu wani bidiyo na makafiya sai irin na bidiyon wance da wance, babu hotuna na wasu celebrities sai irin na su wance da wance. Lokacin da aka sa fim ɗinta kina sha'awar kallo har ki iya makara da sallah. Lokacin da aka sa wata daga cikinsu tana jawabi, sai ki ji jawabinta yana ratsa jikinki. Irin waɗannan sai zamani ya canza, suke so su raba ku da Khadija da Aisha da Ummu Salama da Ummu Habiba da Maimuna da Zainab da Zainab cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba kwa ɗaukan su a matsayin su ne babban abun yayin da kike so ki rayu akan irin turbar rayuwarsu. Sai kina ɗaukar irin waɗannan fitsararru waɗanda kullum in ana hira da su za ka ji in an ce musu yaushe za ki yi aure, ta ce tana jira lokaci ya yi ne, ko yau ta samu lokaci ya yi za ta yi aure. Ke kuma kin riga kin yi auren kin samu, amma kina jin sha'awar irin rayuwarta, bayan saboda rashin hankali ita ce ta kai kamata ta ji sha'awar rayuwarki, har ma ta faɗa ta ce ita ma tana so ta yi aure fa, amma ba ta samu ba, ke kin samu. Amma kin ɗauka rayuwarta ita ce abin yayi, kin juya Wadda take da ɗaukaka kin mai da ita ita ce makaskanciya. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Hakika lokaci yayi da za mu gaya muku gaskiya mata, da ku da kuke nan ƙasar Ghana, da waɗanda suke ƙasar Kamaru, da waɗanda suke jamhuriyar Nijar, da waɗanda suke daular Ivory Coast, ballantana waɗanda suke Najeriya, da duk waɗanda suke ji na ko za su ji ni daga baya a ƙasashen Turai da Amerika, in dai musulmi ne, ku sani da cewa wallahi cikakkiyar wayewa da cikakken yanci da ɗaukaka yana ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma duk wanda ta nemi wata ɗaukaka da yayi da burgewa a wajen da'irar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ta taɓe gwargwadon yawan yadda ta yi nisa wajen neman wayewa da holewa a wajensa. Shi yasa za ku ga sun ƙara ƙarfi a wannan zamanin, sun ƙara taron dangi a kanku. Wallahi suna jin hasada da kishi akan wannan hijab da niqab da kuke sawa. Suna jin damuwa a ransu akan me yasa ku Allah ya ba ku wannan damar su ba su samu ba. Don haka waɗanda suka kafurta daga cikinsu, wa law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Waɗanda kuma ba su kafurta ba, waɗanda aikinsu fasikanci ne, so suke su samu abokan fasikanci. Waɗanda kuma a cikin zuciyarsu akwai tsatsa, so suke su samu abokan da za su taɓe tare da su, saboda sun ga ƙarfinsu na tasiri a cikin al'umma bai kai yadda za su yi tasiri a kan zukata ba. Amma in suka yi amfani da ku, za su fara tasiri a kan zukata na mata da yawa, domin in aka kama ki an kama ƙanwarki, idan aka kama ki an kama ƙawarki, ballantana 'ya'yan da kika haifa. Ku da kuka yi aure ku kuke da 'ya'ya, ku da kuka yi aure ku kuke da mutunci. Don haka duk abin da aka ga kun yi za a yi koyi da shi. Shi yasa suke nema su ja ku domin su samu abokan tafiya. Idan kuka bi su, to kun bar hanyar Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Ku sani da cewa wallahi inda ba don Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, da ba ku zama kowa ba, kuma ku da ba komai ba ne. An samu lokacin da a baya idan aka haife ku sai a tona ƙasa a binne ku saboda ba a son ganin ku. Allah madaukakin sarki ya ce a bar ku daidai kuke da maza. Inna man nisa'u shaqa'iqur rijal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu lokacin da ku kanku kayan kuɗi ne da za a iya sai da ku, ku zama bayi, ku zama kuyangi, a je ana mai da ku kamar yadda wato dabbobi suke, haka ake mai da ku da za a kasa a saya da kuɗi a kasuwa in an kama ku a matsayin bayi. Addinin musulunci ya mai da ku hara'ir. An samu lokacin da ba wai ku mallaki kuɗi ba, duk abin da kuka mallaka da ku kanku na namiji ne. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ce da ku da maza duka ɗaya ne, za ku kuna da haƙƙin mallaka. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wa lin nisa'i nasib mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur. An samu lokaci a baya da kuka kasance ku mata za a iya auren mutum 100 daga cikinku, yawan kuɗinka yawan matanka. Aka samu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da albarkacin wannan al'umma aka taƙaita adadin aure ya zama iya gwargwadon ƙarfin da ɗan adam zai iya, ko da zai iya wuce hakan amma ba zai auri sama da huɗu ba. Allah maɗaukakin sarki ya muku wannan gata bayan a zamanin da suka gabata, ko da zamanin annabawa ne, mutum yana iya auren mata 100, amma a wannan zamanin aka ƙara muku promotion, aka rage wa namiji wannan damar, duk fawarsa ba za ta wuce mata guda huɗu ba. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kada aka ba shi dama Ya auri sama da huɗu, shi ma da ya kai wani adadi Allah ya dakatar da shi. Bai irin na Annabi Dawuda ba, bai irin na Annabi Sulaimanu ba, duk da ya fi su daraja, amma aka tsare shi aka ce da shi: la yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwaj walau a'jabaka husnuhunna. Duk yanda mata suka yi maka kyau, ba za ka ƙara wata ba daga yau. Wannan duk Allah Maɗaukakin sarki don ya nuna darajar ku ta ƙaru ta yadda za a iya taƙaita adadin yadda za a aura na daga lambobi a kanku. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zai ba ku dama a addini, ya ce za ku yi gogayya da namiji, ba bambanci a cikin darajar addini tsakanin namiji da mace. Innal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, har zuwa wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat, 10 maza 10 mata, ba bambanci. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga darajar ku, ya ce ba abin da namiji ya yi a bashi lada, ko kuma idan kuka yi a haɗa ku ladan. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi yana da lada daidai da na mace, tana da lada daidai da namiji, ba za a bambanta saboda bambancin jinsi ba. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa a cikin addini ya ba ku manya-manyan mukamai, irin mukaman da ba a yi tsammani za a samu ba sai dai a cikin maza kaɗai. A cikin Alƙur'ani ana buɗewa aka karanta sura ɗaya, biyu, uku, ta huɗu Allah Maɗaukakin sarki ya muku sadaukarwa, aka kira ta surar ku, alhali a cikin Alƙur'ani babu surar da aka ce surar maza ce. An zaɓi waɗansu mazaje aka laƙaba musu sunayen waɗansu surori don darajantawa gare su: Suratu Ibrahim, Suratu Nuh, Suratu Hud. Amma kuma ba a manta da ku ba, sai aka kai ku tsakiyar Ƙur'ani aka ba ku Suratu Maryam. Su waɗancan duka annabawa ne, ai ku ba annabawa ba ne, amma aka jera ku a cikin tarihin annabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo jerin annabawa a cikin Suratul Anbiya, amma da ya tashi cikawa sai da aka kawo sunanku. Ɗan shi ne annabin, amma mahaifiyarta aka faɗa, sai aka jingina ɗan a jikin uwar, ba a jingina uwar a jikin ɗan ba. Wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Duk sauran annabawa an faɗi sunansu, amma shi da aka zo nasu sai aka jingina shi a jikin uwar, saboda Allah ya nuna darajar ku ta musamman. Kuna tsammani akwai inda za ku je ku samu daraja da ta wuce muku addinin Musulunci? Wallahi idan kuka ci gaba da bin waɗannan, za su kai ku su baro ku. Sun ɗabi da yawa sun ɓatar, suna so kuma ku bi layi a ɓatar da ku. Kar ku yarda, ku riƙe Allah, shi ne gatanku, shi ne abin bautanku. Ku riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne gatanku, shi ne abin ƙaunarku, abin biyayyarku. Kar ku ɗauki akwai wani yayi a duniya da ya wuce yayin Khadija da Aisha. Kar ku ɗauka akwai wani lifestyle da zai rinka burge ku sama da lifestyle ɗin Safiya da Ummu Salama da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuka ji ana yayinsa, ku yi bincike ku gani ya yake a addini. Ku yi kusa da malamanku, ku yi biyayya ga iyayenku, ku girmama mazajenku. Malamanku su riƙa gaya muku menene halal, menene haram, menene daidai, menene ba daidai ba akan tsarin rayuwarku, na daga sutura da fita da shiga da addini da harkokin rayuwa da haƙƙoƙi naku da na ƴaƴanku da na iyayenku da na mazajenku. Ku girmama iyayenku tun kuna gidansu kafin a aurar da ku, saboda ba a auren ku sai da izinin su, fankihuhunna bi izni ahlihinna. Ku girmama mazajenku idan an aurar da ku gare su. Annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mijin naki inna ma huwa jannatuki wa naru, shi ne zai yi decide, shi zai determine ina za ki je, aljanna za ki je ko wuta. Ya ku ƴan uwana mata, ku riƙe wannan nasiha, za ta yi muku amfani. Abin da na faɗa muku daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada.
Abinda na faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.